Daidai lokacin da duniya ke shaidar irin yadda aka samu sulhu tsakanin Iran da ƙasar Saudi Arabia, har ta kai ga yanzu akwai hulɗan jakadanci da hulɗa na addini tsakani, kuma hulɗa mai ƙarfi. To a daidai wannan lokacin ne kuma wasu daga cikin salafawanmu na Najeriya ke ganin su fa a'a, ba za su je masallacin 'yan Shi'a su yi sallah ba. In sun mutu ma kada ɗaya daga cikin 'yan Shi'a a samu wadda zai zo kan gawansu, ba sa so. Kamar yadda za mu ji wannan malami daga garin Kaduna wadda ake kira Malam Ali Ibrahim ya tabbatar da haka ɗin a cikin zancensa yadda yake cewa:
Ni fa inda ba na sallah shine wajen 'yan Shi'a da wajen 'yan Tatsine. Wato ko mutuwa na yi, ɗan Shi'a ya zo jana'iza, ban yafe ba. An fahimta ai? Ba ni da buƙatar shi. An gane ai? Ko ya zo a yi man sallah, ba ni ban so. Amma ɗan ɗariƙa ba ni da matsala ko shi ya man sallah. Ana ganewa ai?
To muna da amsoshi biyu da muka tanada gare ka. Amsa ta farko shine yana da kyau ka sani idan kai baka son wannan alaƙar tsakaninka da 'yan Shi'a ko da Shi'anci, amma malamanka da malaman malamanka me suka faɗa ne kan? Ya tabbata cewa hatta Imamul Bukhari ya rawaici hadisai a wurin 'yan Shi'a, kamar yadda yanzu za ku ji daga bakin Sheikh Lawal Triumph yadda yake tabbatar da haka ɗin.
Shi yasa da yawan malaman musulunci sun rawaici hadisai daga 'yan Shi'a irin wannan Shi'ar. Imamul Bukhari yana da su da yawa a cikin littafinsa. In ka je Kitabul Ilmi, hadisin farkocin Sahih Bukhari, akwai Ubaidullah ibn Musa. Ubaidullah ibn Musa dan Shi'a ne. Shi'a irin wannan, shi yana ganin Aliyu shi ya fi cancanta ya zama shugaba sama da Abubakar da Umar da Usman, amma baya zagin su. Haka Bukhari ya kawo hadisinsa, har karatu ake a wajen irin waɗannan malaman. Asimul Ahwal, yanzu muka karanta hadisinsa, hadisi na ƙarshe, hadisin Asimul Ahwal daga Abdullahi ibn Sarjasin ko? To Asimul Ahwal ɗan Shi'a ne.
Amsa ta farko kenan cewa in baka yi alaƙar ba, malamanka sun yi. Amsa ta biyu kuwa ga ta nan kamar haka, cewa lallai in kai a wurinka mu ɓatattu ne, halakakku ne, gara ɗan ɗarika a kanmu. To ka sani wani daga cikinku shi kuma yana ganin hatta gara mu ma akan 'yan ɗariƙar. Mu saurari yadda Malam Adam daga garin Kano yake cewa.
Duk ɗariƙun su baye ba a yi ɗariƙa mai kafircin Tijjaniya ba. Na rantse da Allah babu. A duk ɗariƙa ko Shi'a wallahi bata kai Tijjaniya bala'i ba.
To wannan shine a daidai lokacin da kake ganin mu kafirai ne, amma ga wasu su ne musulmai. A daidai lokacin wani kuma ke ganin a'a, aƙalla gara ma kafircinmu akan na waɗannan. To al'amari ne na waɗanda suka mai da kansu sojoji, don yanzu sun wuce 'yan sanda, sun mai da kansu sojojin addini. In sun ga dama su shigar da kai addini, in sun ga dama su fitar da kai, bai dame mu ba. Duk lokacin da ka ce 'yan Shi'a, to maganar ka ya game har da 'yan Shi'a da suke cikin sahabbai, da 'yan Shi'a da suke cikin tabi'ai, da 'yan Shi'a da suke cikin atba'ut tabi'ina. Kayi kuɗin goro gaba ɗaya, ba ruwanka da mu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu daman bi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.